Amma sunan kuɗi sai ya a yi haƙuri, zai biya 20,000 da aka ce zai biya. Sati 2 ko muna roƙon a jaye ne, a yi haƙuri. Dan Allah ya sa in ya koma kuma ba ƙarin magana.
A da suka kai riga kai magana za a bi an janye sati 2, lalle lalle ne ya biya kuɗi ko kuɗi ba.
Abubuwa sun faru jiya waɗanda aka
Ali Kanin Bello yana bayani akan abin da ya faru jiya.
Kuma yaro ya rashin kuskure, ya rashin ɗa'a, ya zo ya yi abin da ba daidai ba. Mu mun san namu na duk namu na duk da kurɗin da burin wanda duk namu na ba wanda za mu tura baya. Amma abin da naka so cewa ina roƙo ga ƙungiyar ta mai albarka, matsayin ku na jagora na shugabanni wanda ba ku so ga cuci wani, kuna yi abu sama da adalci. Muna roƙon wannan hukuncin da aka wa wannan yaro ya yi yawa. Muna neman don Allah don annabi a taimaka mai, don Allah a rage mai, don Allah inda hali, amma ba mu takura ba. Shi ma yana iya yi mu zo mu nemi abuwa yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Kowa na da yi da ɗan bana, kowa na da yi, gurma na yi, kudawa na yi, kowa na yi. To dole wannan sai mun tsaya mun haɗa kan mu, mun zama tsintsiyar ɗaya.
Ali Kanin Bello yana ba da haƙuri akan laifin da Junior Ramadan ya aikata jiya. To ya ce a rage masa wannan doka da aka yi. Ya ce da Allah bari mu ji mai shi ciyaman ɗin zai ce.
Magana a saurara. Na farko, a matsayin ka na sarki Ali Kanin Bello, wannan shi dama sakamakon shi ne ke roƙo kuma a yi masa. Ko a ƙasar mu ta Najeriya ana duba shugaban mu, ko laifi kai za a duba Bola Ahmed Tinubu in yi magana, balle sarakuna. Mun yarda da maganar ka, za mu baka hukunci a kanka, kai ke hukunci da kanka. Sannan kuma akwai abin da muke roƙo a wurinka: duk ɗan damben da aka kama shi yana shan ice ko yana shaye-shayen kunu, to za mu yi masa hukuncin da ba a taɓa yi ba, saboda mun riga mun ga cewa ‘ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, sun lalace kuma suna samun matsala ta rashin hankali, yasa suke zuwa su aikata wani abu. Duk wanda muka kama a Najeriya, muka kama shi yana shan ice, to ka tabbatar da cewa za mu yi masa hukuncin da sai ya yi wata 6 bai da ba Najeriya ba, bai da ba Najeriya ba. Kuma wannan hukunci da aka yi ba, mun yadda za mu zo, za mu farko roƙa za a yi, kai za mu ba hukuncin kai, amma ka sani za mu sa hannu cewa tun ɗan damben da muka kama yana shan ice, to ya tabbatar da cewa wallahi ya da ba a Najeriya sai mun ba shi wata 6 bai buga da ba, saboda wani abin da ake yi ba
To dokan shaye-shaye ake kafawa yanzu. Idan ɗan dambe shaye-shaye shigo gidan dambe, to za a ba shi wata 6 bai buga dambe ba a Najeriya gaba ɗaya.
Kuma iya ne kamar kowa wanda muke da 'ya'ya, su ma 'ya'ya ne, amma ba za mu bari 'ya'ya ba su lalace ba. To da haka ba za mu bari ɗan dambe ya lalace ba a harkar wannan sana'a. Da haka an ganin da ka faɗi hukuncin da za a yi masa yanzu, mun ya ba mu ba mu ba ka nama kai masa hukunci.
An ɗaura Ali Kanin Bello ba.
Gane abu nan a hannun sarki mai sarauta.
Sarki Ali Kanin Bello.
Sai ya biya. Mu abin da muka so a yi haƙuri ya biya kuɗi tun da ga tara ga kuɗi, ya biya kuɗi su kuma ɗan satin 2 da aka yi a jayi shi. Kaga in ya koma ya san an yi in ya koma duk abin da aka yi shi ya mu gani. Amma sunan kuɗi sai ya a yi haƙuri, zai biya 20,000 da aka ce zai biya. Sati 2 ko muna roƙon a jaye ne, a yi haƙuri. Dan Allah ya sa in ya koma kuma ba ƙarin magana.
A da suka kai riga kai magana za a bi an janye sati 2, lalle lalle ne ya biya kuɗi ko kuɗi ba. Idan ya biya naira 20,000, duk wanda muke wa tara, duk wanda muka wa tara a Najeriya, to ba kan da maza ba.
Kowane ne kuka mai tara za mu tura a cikin ƙungiyar mu ta yan dambe a ta ƙungiyar mu na Najeriya. Ka je ka nemi Tambuwal ka tura masa ₦20,000 a cikin akawun ɗin da ya baka da zai ka janye masa.
To, doka ta ƙare, zai biya kuɗin tara sannan amma kuma an janye sati 2. Zai biya sati 2.
Yawa magana ce da yi magana a kan shi.
Sarki zai yi magana.
Ni ne mutane na da kai su sun san na san da kai. To kan in zo in kama ka in gane ka ka ce wani kana yaro na ko kana wani abu. Zan zo cikin mutane a cikin duniya in ce na kama wani da ayi. In kuma na gane ka da aboki, kai aboki ne kama ka kana yi, ko kuma kana koya ma yaron mu kayan shaye-shaye. To zan sa a kama wani yaron wanda ka koya mai da shi da shi za a ce to na kama wani da wani suna shan ayi.
Ina jin ka.
Kada da muna tare da kai ko kuma kana abokin dambe na ko kuma kana yaro kana ganin kamar kuna ƙara.
Maso Kano, maso Kano.
Sai kana yi zo wani ka ce mun na yi. Ba magana guda ku ce. In na kama ka wa da an ce ne da wa a gani. Autan mu ko da alasa sai wannan yaron ko kuma a gani ko to wala ko su ne gani. Zan zo in a cikin su ce na kama wani na yi. Sai dai ya taɓa kan amma baya na ba ne ko ba gaskiya ba. Ku ya yau da kuna ji don na yi bisa ga namu da wasu ƙungiya ko wasu kulawa. In na kawo mutum na sha zan zo nan wani ce na kawo mutum na sha ko kuma wanda ya san wani na sha ya ɓoye ko ba gaskiya ba. Kuma haka ya wani doka wallahi ba da ba ku ruwa da kuma da wannan abu ne ba ci gaba ne ba ci baya ne. Yawwa.
Aliyu Bello, haka nan ne. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Idan kun ne dama ai idan kana doka
Sarki ya kafa doka fa.
Kana da duk wasu da hurumi idan ka za ka doka to da za ka mutu.
Gaskiya ne.
A har da yan dambe da hurumi da mana da su da suke da hurumi a kai. Har yan kallo su da kansu suke da hurumi a kai. Idan aka yi doka za ta mutu. Da haka duk wanda muka samu yana sha yana sha wallahi sai mun masa da bai taɓa ba. Da haka mutane muna godiya. Karkashin mai girma Aminu Kogo. Yawa da kuma yawon ƙungiya ta ƙasa nake wannan magana. Yawa da haka duk wanda kuma ya shiga ya tsira idan za ka daina ka daina, in ko baka daina ba ka ci gaba da yi, in muka same ka da wani za mu maka hukunci ko za mu sa a jarida sai mun sa a jarida duk inda za ka je.
Hello, ina ji. Ga Junior Ramadan fa. Junior Ramadan ya dawo kan aiki amma zai biya tara. Eh, taron nan zai biya ta. Eh, amma ya dawo kan aiki. Ko yanzu zai iya buga dambe. Yawwa, ko yanzu zai iya fafata dambe ga su nan. Barka dai. Me za ka ce kan wannan al'amari da aka maka?